Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umman da ke wannan gida Le Niger Abuntu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da fatar kowa ya wuni lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ranar Laraba, watan 8 yana da kwana 28, shekara ta 2024. To, masha Allah. Ni abu ɗaya ne wanda zan ƙarawa bisa zakkuwar shugaban sojoji na Najeriya. Ya zaka Nijar a lokacin da shi farko yake tunanin cewar a zo a yaƙi Nijar. Mu dama mun sani a kowane lokaci gaskiya za ta yi aikinta, kuma mun tabbatar da cewar mu ba mu tabbatar da wani abu sai lokaci ya kai. Yanzu lokaci ya kai na ya zaka Nijar. To, tunatarwa ga shugabanninmu masu girma, masu daraja, su yi ma Karastoma Musa duk abin da ya kamata na bako. Mu dama a cikin tarbiyyar da aka yi mana babu wai walakantar da bako daga ciki. An yi mana tarbiyya ta gari, kuma an tabbatar mana cewar duk wanda ya zage ku, ko ku saka mai da alkhairi. Ma'ana mun bi turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun tabbatar da cewar a kowane lokaci ɓatacce shi ke dawowa akan hayya. Kuma godiya muke sosai da Abdurrahman Tchiani ya gane cewar, ko kuma Karastoma Musa da ya gane cewar su Abdurrahman Tchiani maza ne, mazan daga. Ya yi ɓaɓatu cikin tahiyar, ya jima shi na ɓata yawon bakin shi, ya jima shi na ta a kawo ma Nijar hari, shi ake gaba. To yanzu ya zaka Nijar, kuma mun tabbatar da cewar abin da ya kashi Nijar, al'umma na Nijar, ko kuma in ce shugabanninmu, su duba su gani, su ji tsoron Allah. Kenan gai ya kasance wani abu ne ya zo da shi cikin ƙasarmu Nijar wanda zai cutar da Abdurrahman Tchiani. Don mu har gobe maƙiyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ƙi mutum ka ƙi shi daidai gwargwado, idan ka so shi kuma ka so shi daidai gwargwado. Saƙo ga shugabanninmu, duk wani maƙiyin da ya zo zai dama da mu, a san dama wadda za a yi da shi cewar shi dama ya taɓa yin wani abu, kuma wanda ya taɓa kwaso da wanda ya taɓa ba ɗaya ba ne. Kenan wanda ya taɓa ɓaɓatu bisa a kama Nijar hari, to kowace hanya yana iya biyowa. Kenan mu yi taka tsantsan da wasu abubuwa waɗanda za a zo mana su cikin salama, ai kuma dan a yaudare mu. Kira muke ga shugabannin ƙasa duka na AES, wanda zai zakkuwa ya nuna muku cewar yana son ku, can baya ya nuna baya son ku, to ku yi hattara da shi, saboda gaba bata da kaɗan. Kenan dan haka gaisuwa ga Nijar, kuma gaisuwa ga shugabanninmu na ƙasa, kuma gaisuwa ga mazajen daga su Abdurrahman Tchiani da suka nuna maka Rastoma Musa cewar akwai mayya, kuma akwai girma, kuma akwai daraja, kuma ana daraja ta ɗan adam, kuma Najeriya tana daraja gabanmu. Na tabbatar da cewar ya ci alhorman malamai da kuma shugabanni wa'anda ke son masalaha tsakanin Nijar da Najeriya. Masha Allah, ba mu yi mamaki ba, dama mun san hakan za ta kasance.
Barka da zuwa Hausarmu TV, tashar al'umma.